Saka mata da alheri. Ta zo ta yi wannan, ta ɗauki wannan decision ɗin, ta ga mafita shine 'yan Tijjaniya tun da wazifa farilla ne a kansu, wajibi ne suka wajabta wa kansu a mazaunin nuzuri da suka ɗauka bakance tsakaninsu da Allah. Jami'a ta ce ba laifi, ga fili kuma ku gina naku. To menene a ciki? Menene a ciki? Wannan abu.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh. Masu bibiyan mu da kallon mu a wannan shafi, barkanmu da haka, da fatan mun kasance cikin ƙoshin lafiya. Muna yi muku fatan alkhairi. A gurguje da ɗumi-ɗuminta da zafi-zafinta. Kun san ana ta kakkausawa, ana ta fafatawa, wato tsakanin mabiya ɗariƙar Tijjaniya da kuma 'yan Izala akan wato hana 'yan ɗariƙa wazifa da suke yi a manyan makarantu, wato jami'o'i na gwamnati, wanda masallatan da ke cikin jami'o'i haƙƙi ne duk wani musulmi yana da dama ya yi irin ibadan da ya fahimta na addinin Musulunci. To amma duba da cewa 'yan Izala sun je sun mamaye wa'innan guraren, har ta kai ga duk wani musulmi idan ba irin nasu ba ne, to suna ƙoƙarin hana shi yin abin da fahimta na addinin shi. 'Yan ɗariƙa kowa ya san su da zikiri da salati da wato yabo ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To akwai lokuta da suke da shi na yin wazifa, wanda kusan shi kaɗai ne abin da suke nema a masallatan jami'a, su riƙa haɗuwa suna zikirin su na wazifa ko zikirin juma'a. To su kuma 'yan Izala a koyaushe sai su riƙa hana su wannan abun, sai su riƙa bi ta hanyar manya. In sun bi ta manyan kuma dama manyan duk su ne, sai a ƙara daƙule su. To hakan ta sa suka bi hanyoyin da ya kamata har suka nemi, tunda sauran masallatai sun kai guda biyar a wannan jami'a, tunda babban jami'a ce da ke Bauchi a nan Najeriya. To ya kamata a ba su fili, su za su gina da kansu. Duk wani abin da ya zama suna da saɓani da Izala ɗin, za su riƙa aiwatar da abinsu a masallacinsu. Suka bi hanyar da ya dace kuma aka amince musu. To wai shine don me za a yi haka? Shi malamin Izala da ke jan limanci a babban masallaci na wannan guri, wai sai yake cewa ya aje limancin saboda wannan dalili, wanda dai na san da yawa kun ji me yake faruwa. Shi da kanshi, wanda dama mutane sun san ƙarya ne wannan aje limancin dai ba na gaske ba ne, ya yi ne don ya ja hankalin duniya da kuma tayar da fitina. Da ƙarshe da ya ga ba mafita, yanzu shi ne yake cewa wai ya dawo. Shi ne kun ga ya yi aman shi ya lashe. To ba tare da cika ku da surutu, ku biyo mu da cikin wannan bidiyo domin ji da ganin yadda abubuwan suke ta faruwa da kuma irin yadda abun ya kasance a halin yanzu. Saboda wannan abu abu ne wanda an yi abubuwa da yawa, amma cikin bidiyon nan da wanda ya san me yake faruwa a Najeriya ɗin da wannan ma bai sani ba, in ya bibiya har zuwa ƙarshe to zai fahimci abubuwan da suka faru, irin wato fafata wanda ake kai tsakanin mabiya ɗariƙar Tijjaniya da kuma 'yan Izala da suka sa son zuciya game da ƙoƙarin tauye haƙƙin 'yan ɗariƙa a wannan jami'a, wanda kuma suna da haƙƙi a kai. Muna muku fatan alkhairi kuma na sharing, mun gode.
Alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadri wa miqdaril azim. Bayan wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A masoya Annabi, barkanmu da wannan lokaci. Yau za a gan mu kusan wato karatu a irin wannan lokaci ba a saba yin sa ba, kusan ƙarfe 12 yanzu har da ɗan 12 ta ɗan gota. So yawanci waɗanda suke marasa himma iri na, yawanci da an yi bacci yanzu. So amma dai ala ayyi halin, abin da ya sa zan yi magana yanzu saboda nukuɗar muhimmiya ce, saboda yadda ta burge ni da kuma yadda abin, ku yi haƙuri, ya ban dariya ƙwarai da gaske. Wallahi yadda ka san zan shaƙe yan uwa. Wato ni wato Allahumma salli ala sayyidina Rasulillah. Yan uwa, mun karanci salafiya bil haqqi da kyau, mun fahimci su waye salafiya, mun san su. Duk motsin da suka yi mun san meye manufa akan motsin. In wani abu za su cimma, in dai gaɓarsu za ta yi motsi, to zai yi wahala abin da za mu fassara maka wannan motsin nasu wallahi ya saba, in ba wani ikon Allah ba, da wahala. Dangane da ƙadiyyar masallaci da makaranta Jami'a ta ba wa 'yan uwa Muhammadawa masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ba su fili za su gina masallaci, wanda ake ta taburza kwanan nan akai. Hadda ɗaya daga cikin limamai ya fito ya ce shi ya sauka ma ya bar limancin ɗin dai za a bar Tijjaniya ta gina masallaci. Ku duba wannan abu, a lokaci ɗaya 'yan uwansa 'yan Izala suna da nasu masallacin, 'yan Izalan Jos, shi kuma ɗan Izalan Kaduna ne, yana da nashi masallacin. Su waye yake jin haushin an ba su masallaci za su gina, zai sauka ya ajiye? Su ne 'yan ɗariƙa. A lokacin da ya ce shi yana ƙoƙarin ya zamana an haɗa kai, yana ƙoƙarin ya jawo a haɗa kan mutane ne. Amma abin da zai baku mamaki, wannan haɗin kan shine ya zamana shi a Yalwa Campus shine limami, a nan kuma Gubi Campus na'ibinsa Basalafi shi ma shine limami. Duk da ni ban fiye son magana akan na'ibinsa ba, mutumin kirki ne, muna da alaƙa da shi, a sani na da shi da na yi wa ma wala uzakki alallahi ahadan, amma dai na san shi a mazaunin ba ɗan ɗariƙa ba ne, Basalafi ne. So shi yana limanci a nan. Duk a iya haɗin kan musulmai da aka samu a kusan masallatai 13, irin haɗin kan Basalafi babu yadda aka ce 'yan ɗariƙa a ba su masallaci ɗaya su yi wazifa. Wannan shi ne mata haɗin kai. To dama me na gaya muku? Na ce muku barazana ne, barazana ce zalla, ba so yake ajiye limancin ba, barazana ce da kuma tu'jibuhum nufusuhum, girman kai, ana jin mun kai, barazana ce. Ni na san billahi lazi zuciyarsa ba ajiyewa yi ba. To kwatsam kuwa sai ga abu ya dawo, abin da muka faɗa ya tabbata. Yau dai ya dawo. Maganan da ya ce kar wani ya kira shi, ba wani hanya ƙwaya ɗaya, reconciliation da za a yi ƙwaya ɗaya ne, shine makaranta ta yi withdrawing ɗin wannan, a samu withdrawal na wannan approval ɗin da aka bawa land da aka bawa 'yan Tijjaniya, aka ba su, aka ce gashi su gina masallaci. Ya ce sai dai a yi withdrawing. To ba ku labari, ya dawo, ya dawo, ya dawo, ya dawo. Jiya jiyan nan nake faɗa, amma duk sauran karatuttukan da na yi na faɗa muku dama tun da aka fara gadiyar nan, na ce muku ba dan Allah suke yi ba, zai dawo, zai dawo. Bari ma ku ji me na faɗa jiya yau, bari ku ji, bari ku ji ga abin da na faɗa jiya. Dan Allah ya kuwa saurara.
Kuma an je za a ba mu namu mu gina, kana cewa kai baka yadda ba. So mu da abin da muke faɗa, muna nan za mu sa ido, mu ba ma yi wa kowa hasada, amma dai abin da yake akwai mun sani, shi ne yake cewa ya ajiye barazana ce, kuma za ku ga ya dawo,
ya yi amansa, to zai zo ya lashe. Muna tare da ku, muna tare da ku. Kuma in mutum ya dawo ya mun fito mun faɗa mun ce me sa ka dawo. Yau kun ji ba? Yau da yau ba kun ji ko? To bari ku ji, bari ku ji ga bidiyon sa. To yau ko haka muka bar shi yayi, ai ko haka muka bari yayi. Ai an ji, an dai ji abin nan ko an ji. Dama na faɗa, na ce muku zai dawo. To amma duk da haka, saboda bana son abin yayi tsayi yau, ku ji ga bidiyon malam na farko.
Jami'an nan.
Yawwa, kun ji ai. Ban yadda wani ya neme ni a waya ba, ban yadda wani ya kira ni ba. No negotiation, no reconciliation, babu. The only condition da aka yadda da shi shine, shi wanda ya yadda da shi shine withdrawal of that allocation ko wani abu makamancin haka, allocation din da aka yi. To ya aka yi ka dawo? Na faɗa muku zai dawo, na faɗa zai dawo, na faɗa. Saboda me? Ni na sani abin da ake yi don Allah zai zama tabbataccen abu ne. Ma kana lillahi dama wata sala wa ma kana li ghairillahi in qata'a wan fasala. Da abin da ake yin shi da dan Allah shine zai tabbata. To you are welcome. Mun ji ka dawo, mun ji ka dawo. Za kuma a ga abin da mu ma shirye-shiryen mu don domin abu dan abin da muke faɗa yanzu. Akwai wata kalma da malam kai amfani da ita, wannan kalmar tana da tasiri ƙwarai da gaske, cewan kuna buƙatan adalci, abin da zai haɗa kan musulmi ba abin da zai raba kan musulmi ba. Jamil, masha Allah. Abin da zai haɗa kan musulman nan yana daga cikin abin da zai haɗa kan musulmi. Mu nuna wa jami'a ya kamata, da majalisar shura a jami'a, mu nuna musu ya kamata Tijjanawa a ba su limanci. Da ma duk wanda suke so su zo su nema, su ma wasu aƙidu ne, su ma su zo su nema a ba su limanci. Mu dai mun san kanmu, a ba mu mu ma. In wannan satin malam ya ɗana, Wani sati a samu wani batijjani ya ɗana, in wasu ma sun zo sun ce suna so su ma aƙidansu daban, a basu. Kun ga an samu haɗin kai, an samu tawa'um, an samu ta'aluf a tsakani, an samu zuciya zai zamanto sashin zuciya yana kusantar sashin zuciya. Ba za ma mu ce haɗin kai ba, za mu ce an samu haɗin zuciya, saboda kar a zo garin haɗa kai a yi gwari. Insha Allah abinda muke buƙata kaga sai ya zamana cewan kamar yanzu yadda malam yayi, ya zamana cewan shi gashi daga ɓangaren salafiya, mu ga mu daga ɓangaren masoya manzon Allah sufaye, sannan a raba limancin, wasu suna so su ma su zo su nema, in su ma suna da aƙida ba mu hana ba mu. To kun ga an samu kyakkyawan fahimta, an samu abin da ya dace, wanda abin da muke buƙata tun farko da ma ba a zo wannan gurin ba yan uwa, na batun wai mu je mu nemi fili mu ce a ba mu mu masallaci, ba shine kadiyan yan Tijjaniya ba asalan. Yau da mutanen nan sun yadda, ba ma limancin mu muke so ba, abin da muke so kawai bar mu mun tashi za mu yi wazifan mu, mu zo mu yi wazifa a masallaci, za mu yi taron wa'azin mu, mu yi in maulidi ya zo abu so ɗaya ne a shekara mu yi wazifa, kuma da ake yin ta kullum wanda muka ɗauke ta wajibi ne akan mu, ta gama daɗewa, duk daɗewan ta minti 30 a 24 hours duk masallacin na hannun ku. Abin da ba muke buƙata kenan. Da mun samu wannan, waye zai ce ma yana bukatan wai muna wazifa ga masallaci muna yi, ku shiga ku yi abin ku, mu ma mu sai mu je mu ce wai a ba mu fili mu yi kaza. To amma gini ga Allah ya duba kyan niyyar mu da kyan zuciyar mu na mutanen mu, sai ya sa ita management na makaranta, Allah ya saka mata da alheri, ta zo ta yi wannan, ta ɗauki wannan decision ɗin, ta ga mafita shine 'yan Tijjaniya tun da wazifa farilla ne a kansu, wajibi ne suka wajabta wa kansu a mazaunin nuzuri da suka ɗauka bakance tsakaninsu da Allah. Jami'a ta ce ba laifi, ga fili kuma ku gina naku. To menene a ciki? Menene a ciki? Wannan abun kuma in gaya muku shi yake faruwa a jami'o'i da yawa, jami'o'i da yawa. To wannan dai dalilin shine babban muhimmin abu da yasa dama na ce zan sa wa jama'a waɗannan bidiyoyi guda uku. Bidiyon da na ce dama na san malam ga abin da zai yi. Na biyu gashi ya faɗa ya ce ya dawo. Na uku kuma gashi jan a farko ya ce ba wani reconciliation, ba negotiation, kawai a janye wannan abin daman da aka ba 'yan Tijjaniya. Ta dama mu mun faɗa tun a farkon bidiyon mu abu uku ne, kuma in an yadda da wannan condition ɗin mu bamu da matsala, bamu da matsala, yawwa, bamu da wani problem. Ya zama na cewa masallaci an samu rotational zagayawan limomi kamar limamai, kamar yadda ake a masallacin Abuja, akwai Basalafi, akwai Batijjani, akwai waye, akwai waye, duka suna nan. To ba laifi sauran masallatai irin wannan, musamman a ATBU, mu ma abin da ake sai malam wannan Basalafi yayi, Batijjani masoyin manzon Allah yayi, a samu wasu ma suna so su ma su zo su nema su yi. Abin da mu muke buƙata kenan. In an yi dama bamu da bukatan sai an zo an ce mana ga batun masallaci. Yawwa, in ba a samu wannan ba to a bar mu mu gina namu, a bar mu mu gina namu yadda management ta yi ta ɗauki decision. Kuma da Allah da Annabi, kullum abin da muke faɗa a dinga rage girman kai. Girman kai rawanin tsiya, in ba ka ba mutum zai yi ta amai yana zuwa yana lashewa. Allah ya tsare mu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kare mu, Allah ya tsare mana mutuncin mu da kiman mu, albarka Annabi. Daga ƙarshe yan uwa, akwai saƙonni guda biyu da nake so zan isar, muhimmai muhimmai ƙwarai ƙwarai da gaske. Kowa ya ga maganan Professor Ibrahim Ahmad Maqari, babban limami na masallacin Abuja, a dangane da wannan issue ɗin. Ya ba da shawarwari wanda musamman a cikin akwai wata gaba da ya jawo hankalin yan uwa Muhammadawa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma da yawa na fahimci ana samun ɗaiɗaikun mutane wanda ba su fahimci saƙon da yake so ya isar a wannan gurin ba, sai suka yi wa saƙon wani irin fahimta daban. To shi yasa nake so zan bayanin wannan gaban. A ciki maganar da professor yake yana maganar cewa a lallai yan uwanmu su nemi haƙƙinsu, kuma kar wani abu ya sa su ware daga cikin jama'an musulmi. To kalman ciwon kar wani abu ya sa su ware, wasu sai suna ɗaukan professor yana magana akan cewa wannan masallaci da jami'ar ATBU, filin masallaci da ta ba wa mutane, professor yana nufin wai kar a ware a ce za a yi masallaci. La, ba abin da yake nufi ba kenan. Abin da professor yake nufi, yana nufin cewa akwai ƙungiyoyi.
Waɗanda don in ka biyo siyaƙin maganan sa ma bai kamata ma a ce mutum ya yi wani fahimta saɓanin wanda zan faɗa ɗin nan yanzu ban ka biyo siyaƙin maganan sa. Yana nufin cewa a cikin ƙungiya ta masallaci na jami'a, ko da an ce ga wani masallaci na Tijjaniya, to kar ka ji sauran masallatan ba naka ba ne, naka ne, kana da haƙƙi. Shine abin da yake nufi, kar ka ware wancan masallatan ma naka ne. Ƙungiyar MSSN ita ma wannan ƙungiya ce wanda har yau in ka shiga a mazauninka na Batijjani kana biyan kuɗi a ciki. To ya za ka yi ka biya kuɗi akan abin da ba naka ba? Kaga ashe naka ne, kar ka ware ko da kana cikin ƙungiyar Timsa. Shine ma'anar maganarsa wanda ya kamata a 'yan uwa su fahimci haka. Wannan saƙon nake so in isar. Saƙo na biyu, akwai wata magana da aka sa ta tana ta yawo, maganan Khalifa Sheikh Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Za a ga wasu ku da yawa sun gani, yana cewa in dai su misali mutanen wannan makaranta da su ɗalibai ƙungiyar Timsan suna so ya zamana an gina wannan guri, to wannan akawun ɗin da suka sa suna neman taimako a kan su cire shi. To wannan farko dai wannan maganan kuskure ne, magana ce da ake yin ta cikin group, ba wai yana magana da abun nan ba. Ya dai gaya wa wani ɗaya daga cikin jagororin group ɗin cewa a gaya wa waɗancan, ba wai ya yi ta ba ne don ta fita duniya. To amma kun san yanayin mutane, in ya zama magana ta fita ba su da control, kawai sai ya zama na maganan manyan mutane ana ɗauka ana yaɗawa a ko'ina, wanda wannan kuskure ne. Ya kamata mutane su gane lokacin da kake cikin group ka ji ana magana, in ba mai maganan ne ya ɗauka ya yaɗa ba, kai ka ɗauka ka yaɗa, wannan cin amana ne, ba daidai ba ne. So alhamdulillah duk muna cikin group ɗin. Bayan ya yi wannan mun yi bayani, mun gaya masa ga manufan su Timsan ɗin, ga shi account ɗin da suka sa, kuma ba account ne na wanda za a ce wani mutum ɗaya ba, individual wanda yake personal, a'a, ba mutum ɗaya ba, account ne za a ga sunan account ɗin Timsan ne nake tsammani ko wani abu ne makamancin haka. Jiya mun sa hoton account ɗin da komai da komai. To da ya ji cewa ga irin tsarin da aka biyo, sai ce to babu komai, tunda har riga sun riga sun fitar da sanarwar za suna neman taimakon, za a iya ci, duk wanda yake da niyya zai iya ci gaba da basu taimakon. Eh to maganar tasa tana nan ita ma. Abin da yasa ba zan sa a nan ba saboda ba izinin sa, duk a cikin group muke wannan tattaunawa. Eh, don haka ne wancan magana da aka gani na cewa ya ce a dakatar, an yi discarding ɗinta, babu ita. Ma'ana duk wanda yake da wani yunƙuri yana so ya yi, ya tura musu, ba wani abu ba ne. Ina tsammanin suna account ɗin nasu ko Timsan ko wani abu dai wanda suka sa suka yi flyers haka suka babbayar ana yaɗawa, suna account ɗin nasu. So mu ma duka mun yi ƙoƙari mun sa namu da na sadaka wa iyayenmu da na iyalanmu da na yaranmu da wanda duk muke gaya masa ya ji, muna ce masa ya sa daidai gwargwado. Sannan wasu zaka ga ma suna waya suna tambayar mutum da Allah a tura musu account. To ai bai kamata ku dinga mutanen mu ku dinga irin haka ba. Tura maka account, ga flyer kana gani tana yawo a ko ina a social media da sunan Timsan ɗin ATBU chapter Bauchi, wani abu makamancin haka, da sunan banki, ina tsammanin ko FCMB ko First Bank, wani abu makamancin haka, da account number su. To kuma me yasa za ku dinga tura a tura mana account number? Flyer tana nan, wanda dai ka ganta a Facebook ɗin nan tana abin nan, kuma in ka sa application ɗinka bankin zai baka sunan bankin, zai baka account number da komai da sauransu. Da haka wancan magana da ake cewa na Khalifa Sheikh Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya faɗa, magana an yi naskhinta da maganar tashi da ta zo daga baya. So kuma abin da yasa ba ma son mu dinga ɗaukan maganganu haka na manya muna yaɗawa anyhow. To wannan ne saƙon da nake so zan isar. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya dacar da mu, Allah kuma ya rufa mana asiri, Allah ya ba mu sabati cikin al'amura, albarkan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya zaunar mana da ƙasar mu lafiya, ya zaunar mana da garin mu lafiya, ya zaunar mana da makarantun mu lafiya, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba za mu gushe ba, don lokacin da muka hau kan platform ko muka hau kan mimbari ko a wajajen karatunmu a masallatanmu, za mu yi tawa wannan makaranta addu'a, management ɗinta da jagororinta da sauran kowa da kowa da ma ɗalibanta duka za mu yi ta addu'a. Allah tabaraka ta'ala ya zaunar da ita lafiya, Allah ya saka wa shugabanninta da alkhairi da wannan dama da suka bayar. Muna godiya sosai. Assalamu alaikum.
الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم. Ɗan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Takaitaccen tsokaci game da jawaban Profesa liman na babban masallacin Jami'an Abubakar Tafawa Balewa da ke Bauchi. Mun sani cewa ya yi jawabai game da abin da ke faruwa a jami'ar, na cewa an ba da wani fili ga ɗaliban makaranta sufaye 'yan Tijjaniya da nufin su gina masallacin da suke da cikakken lasisi a ciki na yin wazifa da zikirin Juma'a. Wanda shi wannan profesan ya nuna damuwansa da fushinsa da jin haushinsa da abun da aka yi ta ɓangaren ba a sanar da shi ba, da ta ɓangaren cewa wannan abun da aka yi yana rusa abin da yake ginawa. Har yake cewa ba zai yadda yana gini wani yana rusa masa ba. To ni wannan jumlar ita nake so in tsokaci a kanta, kuma ita ta jawo hankalina akan jawaban nasa gaba ɗaya. A matsayinsa na wanda yake jagorantar musulmai gaba ɗaya, ya ije izalarsa a gefe, baya kawo izala makaranta, baya yadda a yi izala a makaranta, kaman yana ƙoƙarin abin da yake yi a masallacin shine abin da duk musulmai suka yadda da shi. A matsayinsa da yake da wannan iƙirarin ko yake wannan iƙirarin, to ai ko yin wazifa da zikirin Juma'a ko keɓance wani wuri da za a rinƙa wazifa da zikirin Juma'a ba zai rusa wannan aikin ba. Wazifa da zikirin Juma'a baya karo da abin da duk musulmai suka yarda da shi. Musamman a ce ba za a zo inda sauran dukkan musulmai suke haɗuwa ba, wani wuri a gefe za a yi, wanda ba wanda zai je wajen sai wanda yake wazifan ya yarda da wazifa. Ba yadda za a yi wannan ya zama rusawa ga abin da kake yi, in dai da gaske shi kake yi. Wannan jumlar da ya faɗa, ni ina fahimtar ta a matsayin ta nuna ma duniya cewa abubuwan da ya faɗa ba gaskiya ba ne. Izala yake koyarwa, izala yake gina ma jama'a, duk da yana dubarbarin da wasu ba za su iya gane hakan ba. Domin wazifa da zikirin Juma'a ba za ta taɓa zama rusawa ga abin da duk musulmai suka haɗu a kansa ba. Wazifa da zikirin Juma'a kishiya ne na izalar da yake gina ma jama'a. Saboda haka shi kuma ba zai yadda ba yana gini ana rusawa. Me ya rusa ginin nashi shine wazifa da zikirin Juma'a. Ni wannan shi ya fi jawo hankali na a maganarsa. Wanda wannan maganar nan nasa ne yake ƙara tabbatar da haƙiƙar da muka sani muke faɗanta a ko'ina, da cewa duk a ɓangarorin da ake da su na musulunci, ba ɓangarorin da ba su yadda da kansu ba irin 'yan izala ko wahabiyawa. Ba su yadda su fito da abin da suke kai a nuna ma jama'a ba, sauran su ma su fito da nasu, duk mai hankali ya gani ya ɗauka ba tare da hayaniya da zage-zage ba. Yanzu a nan ƙasar Masar, ƙasa ce wadda sufaye sun fi rinjaye a cikinta. Duk wani jagora na addini a ƙasar Masar, tun daga Shehul Azhar zuwa manyan mataimakansa, zuwa ministan ɓangarorin addini, zuwa mufti, duk wani matsayi na addini, daga cikin sharaɗoɗin da suke dubawa ma sai sun duba cewa mutum sufi ne. Wanda ba sufi ba ne ba za a taɓa bashi irin wannan matsayin ba. Zai dai zama malamin jami'a, zai iya zama limami, amma ba zai zama yana da babban matsayi ba. To ƙasar Masar, mafi yawancin lamarin addinin Masar sufaye ne, amma hakan bai sa su hana wahabiyawa su yi wahabiyancinsu ba. Suna da masallatai, suna da mu'assasai, suna da marakis, suna tallata abubuwan da suke kai, saboda sufaye suna da siƙa da abin da suke kai. Ga nasu duniya tana kallo, kai ma ka fito da naka. Kowa hankalinsa da zuciyarsa ta yi aiki wajen zaɓen wanda ya natsu da shi, ya bauta ma Allah da shi, hankali kwance. Wanda wannan idan ka ɗauko Saudiyya ka auna ta da Masar, za ka ga saboda wahabiyawa ba su yadda da kansu ba, ba su taɓa yadda da hakan ba. Dole da doka da ƙarfin tuwo abin da suke kai shi kaɗai za a tallata ma jama'a. Suna kallon cewa Duk wani ɓangare na musulunci idan ya fito da hujjojinsa da abin da yake kai, to zai shafe su, ba su yadda da abin da suke kai ba. Shi yasa a Saudiya ba za su taɓa yadda ga wanda ba Bawahabiya ba ya zo ya wani abu na addini, zawiya ce, makaranta ce, masallaci ne, a'a. Tare da cewa mafi yawancin sufaye su ba masu magana ba ne. Shi sufi zama kawai zai yi zikiri, ya ma annabi salati, ya yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ma zai kira kowa ba. Amma zukatan mutane su da kansu suke kawo kansu wajen sufaye. Sufin gaske ma baya da'awan a zo a bi shi, baya kira. Wallahi mu mun taso mun gani, tare da ba wani shekaru muke da shi ba. Mafi yawancin shehannan ɗariƙa ba sa kiran kowa ya zo ya anshi ɗariƙa, amma haka ake zuwa a same su. Idan mutum ya zo ma ya ce a bashi ɗariƙan, sai an ja mai aji. Ka je ka sake tunani, ka nemi izinin iyayenka, ka je ka yi istihara. Mafi yawancin muƙaddamai mun gani ba sa ba da ɗariƙa zuwan farko. Sai ka je ka dawo, ka je ka dawo, an ja maka aji. Wani zai wata 3 yana bin shehi ya bashi ɗariƙa bai bashi ba. Ita ɗariƙa, sufanci ba tallata ake ba. Fiɗirar mutane da Allah ya halitta ita ke jefa su zuwa ga sufanci. Yanzu wallahi su wahabiyawan sun sani, da a ce gwamnatin Saudiyya za ta ba sufayen Saudiyya daman su buɗe zawiyoyi, su yi auradan ɗariƙansu, su yi abubuwan ɗariƙansu ba tare da rigima ba da tashin hankali da komai, kuma su ba 'yan ƙasa dama kowa ya yi abin da ya gamsu da shi, ba doka ba kaza ba kaza. Shekara 4 kawai, wallahi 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 so uku ina tabbatar maka Makka da Madina da mafi yawancin garuruwan Saudiya sai sun koma kaman Kano wajen yawan zawuyoyi da yawan wazifa da zikiri da hadda bandiri ma da sauransu. Saboda zukatan mutane sufanci fiɗira ce, sufanci na gaske, sufanci na zikiri, wuridi, sufanci na gyaran zuciya, sufanci na ɗabi'u masu kyau, sufanci na son manzon Allah da iyalan gidansa da sahabbansa da bayan Allah, fitira ce ta musulmi. Ba sai an yi da'awa ba musulmai suke zuwa. To shi yasa shi wannan profesan yake kallon cewa ba da wurin da za a yi wazifa da zikirin juma'a rusa masa aikinsa ne gaba ɗaya. Tare da cewa in an ba da wannan wajen, wallahi yadda aka saba sai an ci gaba da tsangwaman 'yan Tijjani, kallon banza, maganganun banza, cutarwa duk wanda za a iya. Ba wanda kuma zai je wajen sai wanda ya yarda da abun, ya gamsu da abun. Wanda bai gamsu da abun ba ko kaɗan ba zai je ba. Yanzu a wannan jami'ar da malamin nan yake akwai filayen wasanni, akwai filayen abubuwa iri-iri, akwai wajen da 'yan mata da samari suke haɗuwa su yi abun da suke so. Masha'a iri-iri, duk bai zama yana rusa masa aiki ba, bai zama yana gini ana rusawa ba. A'a, sai a yi wazifa, a yi zikirin juma'a shine rusa gininsa. To shi yasa wannan aƙida ce da muke kanta 100%. Duk inda ka ga wahabiyanci yana trending, yana jawo hankalin jama'a, to wallahi ƙarancin ilimi ne ko kuma ƙarfin doka gwamnati suke da shi wanda suke cilasta ma mutane sai sun yi wannan wahabiyancin kamar Saudiya, ko kuma inda ya zama akwai ƙarancin ilimin. Yanzu a Najeriya ai ba yau wahabiyanci ta shigo ba, shekara kusan 40 ko sama da haka ta shigo Najeriya, amma ina take a zamanin mazan jiya? Kowane gari za ka je ka samu jami'o'i sama da 100 na sufaye. Abin da nake nufi da jami'o'i, zawuyoyi, ana karatu tun daga ƙawa'idi har muktasar. Shehin zawuyan zai zauna tun daga safe har azahar, wani har la'asar, yana koyar da littattafan fiqhu, yana koyar da littattafan lugha, yana koyar da littattafan tafsiri. Lokacin wazifa ai wazifa, lokacin zikirin juma'a zikirin juma'a. Kuma karatun ake yi. Duk wanda ya zo neman karatu za a bashi karatu, ko da ba wahabi, ko da ba sufin ba. A lokacin wayannan mazan jiya Ba sa tallan ɗariƙa. In ka zo ka ce kana so ka shiga ma, sai sun ja maka aji. A haka suka yi ta tafiyarsu. Wahabiyancin ina ta shiga? Amma a lokacin da muka samu a Najeriya, muka samu intikasa na da yawa zawuyoyin da shekara 10, 20 baya da ya wuce ana zama karatun zaure tun daga asuba har azahar ko la'asar, za ga an koma ba a komai yanzu, ba a iya zama awa 1, 2 a bada karatu. Da ya zama an koma sai dai kawai janibin jazba kawai shi yake trending a zawuyoyin. Diwani, abubuwan da suka yi kama da haka, 'yan mandiri, a zo a yi raye-raye, a yi abubuwa wanda duk sufaye suke yaƙata. Wannan shine yake ba daman sufaye, wahabiyawa suke trending ɗin da suke yi. Amma da zawuyoyinmu za su koma irin zawuyoyin jiya, ba wasa, daga karatu sai ibada. Karatu, kowa ya zo a yi masa karatu. Lokacin ibada, kowa ya zo a yi ibada. Lokacin wazifa da zikirin juma'a da tijjaniyawa kawai suke yi, 'yan Tijjaniya su zo a yi da su. A ce duk zawuyoyi za su koma irin shekara 20 baya, shekara 20 baya zuwa 25, 30 da muke tuna ta da kyau. Wallahi ko kaɗan wahabiyawa za su rasa waye zai tunkare su, waye zai karɓe su, waye zai kalle su. Ko yanzu ma ɗin da suke kallon suna trending, suna kallon kamar sun gama gari, sun yi komai, wallahi a social media, wallahi a social media. Amma har yanzu in za ka je ka koma anguwannin mutane ka ga inda suke rayuwa, wallahi za ka samu anguwan da suke da gida sama da 100, amma a anguwan nan ba gidan wahabiyawa 10. Ko kwanan nan ɗan rigingimun masallatai a garinmu na Zaria, limamin Juma'a ya faɗi a anguwan Fatika, ina ga yana cewa ko ba mutum 20 ne ko ba mutum 30 ɗan izala a anguwan, kuma sun wuce mutum 1000 ɗan anguwan. Haka idan ka je irin su Kano, ka je irin manyan garuruwa, za ka samu anguwannin da ba ɗan izala 10 a anguwan. Haka in ka koma karkara, ƙauyuku, za ka samu ƙauyuku da yawa wanda ba ɗan izala ɗaya. Ni na san su har yanzu. Ƙauye wanda a ƙauyen akwai mutane mazaje sun kai 200 zuwa 300, amma ba ɗan izala ɗaya. Ƙauyuka da yawa a jihohi mabambanta a Najeriya. Amma social media da yake yawanci 'yan boko ne, sun san yadda za su yaudari 'yan siyasa da mutane kamar cewa ko ina su ne, shine ake ganin abin da ake gani. To kiran da nake yi ga 'yan uwanmu sufaye 'yan Tijjaniya, ku tafiyanku na aiki ne, ba na surutu ba ne. Tafiyanku na ɗabi'u ne masu kyau. Tafiyar ku ta soyayya ce. Har maƙiyi ma shi sufi sansa yake. Sufi baya da maƙiyi, ko maƙiyinsa ma sansa yake da alkhairi. To ba ka da abin da yake rusa wahabiyanci kamar yadda wannan professor yake cewa, irin a zauna a yi zikiri. Zaman zikiri yana rusa wahabiyanci fiye da yadda za ka zauna kai munazara, kai muƙabala, kai ta raddi, kai ta kaza kaza sama da 100. Ku zauna kawai ku wazifa, ku zikirin juma'a cikin natsuwa, cikin ikhlasi, cikin shurutu, cikin sifatu da magabata suka shimfiɗa. Ku gani, daga zikiri da ibada sai karatu. Haka magabatanmu suke. Ba abin da yake ba wahabiya gindin zama, suke watsuwa, suke abin da suke so, irin wannan tafarkin na magabata. Kullum sakin shi muke yi, muna ɗauko wasu abubuwa da suke birge mu ko suke birge mutane. Allah shi gyara mana, ya haɗa kan al'ummanmu, ya ba mu yalwan ƙirji. Musulunci, duk inda aka samu musulmai, in dai ba gwamnati za a sa ƙarfin tuwo ba, to ba zai yiwu a yi addini da abu ɗaya a wajen. Sai ka samu wanda zai fi karkata da janibin sufanci, sai ka samu wanda zai fi karkata da janibin salafanci, sai ka samu wanda zai fi karkata da janibin shi'anci. Wayannan ɓangarori guda uku zai wahala a samu inda musulmai da yawa suke addini baka same su ba. To in dai mutum yana son ma kanshi kwanciyar hankali, yana so ya tsaya a matsayinsa, kai ya ɗauko aikin Allah, saboda Allah ya so duk mutane su zama sufaye da sun zama, da Allah ya so duk su zama wahabiyawa da sun zama, da Allah ya so duk su zama musulmai da sun zama. Allah ne bai san hakan ba. Kai kuma ka ce dole sai an yi hakan, to kana so ka ɗauko aikin Allah ka ɗaura ma kanka, ko kana so ma ka ɗauko haƙƙin Allah.